Yana ɗaya daga cikin mafi girman abin mamaki da aka taɓa mun fatawa a kai a duniya shine wata baiwar Allah da ta kira ni ta ce da ni mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya guda biyar, kuma bayan ya mutu yanzu an raba gado an bawa waɗannan yaran, amma ta ce mun, "Malam, ina rantse maka da girman Allah, babu ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nasa." Ashe ana iya samun haka. Ta ce 'ya'yan nasa ne. Na ce a shari'ar Musulunci 'ya'yansa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu lil firash. Allah ya baki amana, ke kika ci amanar. Allah ya damƙa miki, ke kika kirkewa. Ashe waɗannan 'ya'yan naku ne kafin su zama na ubanninsu. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ya ce ɗan naki ne, shi kuma uban an haifa masa ne, bai ce nasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna, iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu, amma shi uba sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa, bai ce ɗan nasa ba ne, saboda ta yiwu ya zama nasa, ta yiwu ya zama ba nasa ba, amma ke tabbas uwarsa ce. Yana ɗaya daga cikin mafi girman abin mamaki da aka taɓa mun fatawa a kai a duniya shine wata baiwar Allah da ta kira ni ta ce da ni mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya guda biyar, kuma bayan ya mutu yanzu an raba gado an bawa waɗannan yaran, amma ta ce mun, "Malam, ina rantse maka da girman Allah, babu ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nasa." Ashe ana iya samun haka. Ta ce 'ya'yan nasa ne. Na ce a shari'ar Musulunci 'ya'yansa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu lil firash. Allah ya baki amana, ke kika ci amanar. Allah ya damƙa miki, ke kika kirkewa. Ashe waɗannan 'ya'yan naku ne kafin su zama na ubanninsu. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ya ce ɗan naki ne, shi kuma uban an haifa masa ne, bai ce nasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna, iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu, amma shi uba sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa, bai ce ɗan nasa ba ne, saboda ta yiwu ya zama nasa, ta yiwu ya zama ba nasa ba, amma ke tabbas uwarsa ce. Yana ɗaya daga cikin mafi girman abin mamaki da aka taɓa mun fatawa a kai a duniya shine wata baiwar Allah da ta kira ni ta ce da ni mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya guda biyar, kuma bayan ya mutu yanzu an raba gado an bawa waɗannan yaran, amma ta ce mun, "Malam, ina rantse maka da girman Allah, babu ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nasa." Ashe ana iya samun haka. Ta ce 'ya'yan nasa ne. Na ce a shari'ar Musulunci 'ya'yansa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu lil firash. Allah ya baki amana, ke kika ci amanar. Allah ya damƙa miki, ke kika kirkewa. Ashe waɗannan 'ya'yan naku ne kafin su zama na ubanninsu. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ya ce ɗan naki ne, shi kuma uban an haifa masa ne, bai ce nasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna, iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu, amma shi uba sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa, bai ce ɗan nasa ba ne, saboda ta yiwu ya zama nasa, ta yiwu ya zama ba nasa ba, amma ke tabbas uwarsa ce. Yana ɗaya daga cikin mafi girman abin mamaki da aka taɓa mun fatawa a kai a duniya shine wata baiwar Allah da ta kira ni ta ce da ni mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya guda biyar, kuma bayan ya mutu yanzu an raba gado an bawa waɗannan yaran, amma ta ce mun, "Malam, ina rantse maka da girman Allah, babu ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nasa." Ashe ana iya samun haka. Ta ce 'ya'yan nasa ne. Na ce a shari'ar Musulunci 'ya'yansa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu lil firash. Allah ya baki amana, ke kika ci amanar. Allah ya damƙa miki, ke kika kirkewa. Ashe waɗannan 'ya'yan naku ne kafin su zama na ubanninsu. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ya ce ɗan naki ne, shi kuma uban an haifa masa ne, bai ce nasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna, iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu, amma shi uba sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa, bai ce ɗan nasa ba ne, saboda ta yiwu ya zama nasa, ta yiwu ya zama ba nasa ba, amma ke tabbas uwarsa ce.